Sai mai tambaya na gaba ke tambaya, malam, menene mu'jizar annabawa? Wai shin sahabbai ma suna da tasu mu'jizar?
To, mu'jiza, miracle, wani abin da yake gagara koyo. A cikin hadisi ruwayan Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani annabi cikin annabawa face sai da Allah ya bashi wani abu na aya wanda ko dan wannan abin ma mutane sa yi imani da shi. Amma ni abin da aka bani wahayi ne da ake karantawa, don haka nake fatan na fi su yawan mabiya.
Na'am na'am.
Wannan ke gwada cewa ashe annabawa an ba su mu'jiza.
Lallai.
Misali, Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam ya zamto gagara koyo. Gashi annabin Allah kuma yana mulkar mutane da aljanu.
Gaskiya. Suleiman.
Annabi Suleiman nake so in ce. Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana da ɗan sandansa wanda in ya ajiye shi yana iya rikidewa ya zamto wani abu daban.
Ƙwarai kuwa. Allahu akbar.
Ya zamto macijiya da za ta iya haɗe manya-manyan namun daji. Rikidewar zuwa macijiyar mu'jiza ne.
Gaskiya ne.
Kuma maciji ya haɗiye giwa, nan ma wata sabuwar mu'jiza ne.
Shi ma Gaskiya.
Yana da sandan nan, in ya saka hannunsa a cikin hamatansa, yakan iya zo mai da shi kamar a torchlight, zai dinga haska masa gaba. Wannan sandan in ya buga tsakiyar kogi, hanya takan fito a tsakiyar kogi, kogin ya dare ya fitar da hanya yadda mutane za su iya wucewa.
Allahu akbar.
Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Annabi Isa yana rayar da makafi da guragu, yana rayar da matacce ma da izinin Allah. Shi ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama nasa ta wannan fannin ma ba iyaka.
Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, a cikin hadisai ingantattu nagartattu aka rawaito cewa an shasha samun kamfan ruwa, rashin ruwa, manzon Allah ya ajiye hannunsa akan wata ƙwarya, akan wata kwantena, ruwa ya ringa zuba, a sha, a yi alwala, a yi guzuri.
Allahu akbar.
Babu wani ciwo daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke fita.
Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda tun gabanin ya zamto annabi ya ce ya san wani dutse da in ya zo wucewa ta gabansa yana masallama.
Dutse.
Kwarai.
Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya magana da raƙumi, ya yi magana da saniya, ya yi magana da damu, ya yi magana da barewa.
Allahu
ذاك الذي قد كلمته غزالة والضب كلمه لحل وثاقي.
Allahu wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Farin wata ɗin nan da muke gani a sararin samaniya ya taɓa saukowa. Iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir.
Allahu akbar.
Sun ce ba za su yi imani da manzon Allah ba har sai farin wata ya sauka ya rabe biyu, ya kuma sauka ya kuma rabe biyu.
Kuma rabe biyu.
Amma duk da haka wanda Allah bai nufe shi da imani ba, ba zai yi imani ba.
Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam nasa da yawa fa.
Gaskiya ne.
Mu'jizarsa da yawa sallallahu alaihi wasallam. To amma duk da haka babbar mu'jizar manzon Allah ita ce Alqur'ani mai girma. Wannan littafi da muke karantawa, Malam Usman.
Alqur'ani. Allahu akbar.
Larabawa ba a san su da ƙarfin tattalin arziki ko ƙarfin soja ba. An san su da zalaƙa da bayani da fasaha. Su ne suke yin kasuwar baje kolin zance duk shekara a garin Makka. Amma suna ci da kansu wajen tsabar fasaha ɗin. Aka ce ga zance daga Allah, wanda yake jin ba daga Allah ba ne ba wannan littafin, ga fili ga doki, kuma ma ba za ku iya ba. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'din zahira. Duk wani littafi da aka saukar a ban ƙasa tun daga farkon duniya har zuwa Alƙur'ani, sai da aka yi ƙoƙarin canja shi, ko ma yanzu ba a da tabbacin wato akwai wani abu na asali, domin abin da rage a Tauran da Linjila shine abin da fi yawo a tsakanin mutane. Shi kuwa Qur'ani ya riga ya tona mana asirin su cewa duk wani abu daban ne yanzu, ba shine abin da Allah ya saukar ba. Amma aka ce Qur'ani Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
Yana nan.
Mu muka saukar da shi, mu kuma za mu kiyaye kayan mu.
Allah.
Aka ce gashi nan, Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da a ce wannan littafin ba daga gurin Allah yake ba, da an ringa samun saɓani da yawa. Muna ganin yadda wani littafi shi ɗayansa amma da different version.
Of course.
Akwai King James Version, akwai American Standard Bible, akwai New Revised Version, akwai New Jerusalem Version, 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 version. Amma ina Alƙur'ani ba Eh, ai ko kira'o'i da aka ce ake da su, Warshu da Hafsu da Qalun da ruwayoyi duka, ba wai wani abu ne na daban ba.
Ɗaya ne shi.
duka Lahaja ce.
Lahaja ce.
Kamar wannan yana cewa ungo, wannan cewa gashi, wannan cewa amshi, wannan cewa karɓi, duk abu da ne.
Sakkwatanci, Kananci, Zamfaranci.
A'a. Ana magana Hausa ne ba?
Yawa.
Yawa.
Hausa muke.
Ah, Malam Usmanu.
Na.
Saboda haka abin da ake nufi da mu'jiza shine abin da Allah ke ba wa annabawa don ya zamto wato gagara koyo ga duk wani wanda yake jin cewa su ba annabawa ba ne ba. Karama kuma wata aba ne da Allah Maɗaukakin Sarki kan gudanar da ita a gabawa. Sahabi ne shi, tabi'i ne shi, ko har zuwa yau za a iya samu.
Ita bata kai mu'jiza ba.
Bata ɗauki mu'jiza ba.
Na'am.
Ai kaga mu'jiza ita annabin yakan fito yayi yana yin fito na fito da ita ma waɗanda suka musanta shi, kuma ya bugi ƙirji, kuma addini ya umarci shi ne ya bayyana ta.
bugi ƙirji. Ita, Allah.
Amma karama kuma ɓoye ta ake yi.
Allahu akbar.
Kuma shi mai karama bai isa ya bugi ƙirji ba. Kuma ita karama tana iya bayyana a hannun wanda ya fi ka nagarta, ko da shi ɗin nagartarsa ba ta ƙololuwa ba ne ba. Yanzu musulmi wanda yake ba wai na can can ƙololuwa wajen tsoron Allah da takawa ba, wani abu na karama a ce in yi kama zai iya bayyana akan wanda yake ba musulmi ba, saboda ya fi shi imani. Duk wanda ya fi ka imani, nagartarsa za ta iya bayyana a kanka. Saboda haka a rabu da waɗannan zantukan da ake ta magana wasu karamomin abubuwa.
Gaskiya ne.
Wannan rabu da waɗannan magana, ana maganan karama ta gaskiya ne.
Allah.
Waɗannan kuma galibi wasu ƙarairayi ne kawai da wasu suka ta ƙirƙirawa suka ba wa wasu mutane, har ma suna ƙoƙarin wato ɗaga su sama da Allah, sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Wasu ma aljanu ne ma.
Malam Usmanu, muna ganin yadda yanzu wasu suka ɓata, yadda suke magana akan jagororinsu ko mabiya ko malamansu ko waliyansu, yadda suke kuzuzuta su, suke kan malamarin nasu, duk da cewa sun fi kowa cika bakin suna son manzon Allah, amma sun fi galibi ba manzon Allah suke nufi ba, wato kuzuzuta wannan a shehunna suke kawai suna fakewa ne da Da guzuma dan harbi kasana kasana.
Wallahi. Wallahi. Gaskiya ne. Da guzuma.
To wato duk lokacin da ka tuno irin waɗannan abubuwan fa, kaga da baka tambaye ni ba yanzu kuma ba abin da ya zo ƙwaƙwalwa ta irin zance akan kuma masu magana akan wai su Alƙur'ani kaɗai za su bi, ba za su bi sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Allah. Wallahi tallahi.
Waɗannan mutanen ɓarnarsu da halakarsu ba 'yar kaɗan bace ba.
Halaka.
Su ma wato wani salo ne sabo na rusa musulunci, domin idan aka rusa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, komai zai rushe. Shi kansa Alƙur'anin rusa shi zai yi.
Ƙwarai kuwa.
Domin Alƙur'anin su waye suka zo mana da shi? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi
Musa Allah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.